Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Ai shi ba kunya jin masifa yake ba, ai bai ki ku tara jila'i, ku tara jama'a akan titi ba, shi ba matsalarsa bane. Inda za ki ji shawara ta, ki haƙura ki bar wa Allah.
Ita. To wallahi tallahi ko ani ko ashi. Dan ba zan taɓa lamunta wannan wulaƙanci ba. Na me ya tare mishi? Kai zo mu tafi. Ina dalili? Haka kawai.
Wa alaikum salam.
Usman, gurinka na zo.
To ina jinki.
Saboda abin da ya faru tsakaninka da ƙanina ne.
To.
Da Allah abin da yake faruwa tsakaninka da shi bana son ya kuma faruwa.
To.
A yi haƙuri haka.
To.
Maganar kuɗi kuma na mishi magana ya isa. Ya barta. Ya isa haka da Allah.
To yanzu da kika zo kika sa ni a gaba, a matsayin ki nawa?
A matsayina na yayarsa.
A dangin mahaifiyata ke ta wani yanki ce? Ko a dangin babana ke ta wani yankin ce? Saboda in san irin maganar da zan gaya miki, kan in gaya miki maganar da bata yi miki daɗi ba, in je in shiga uku na gaya wa iyaye na magana, kan na je na ga rayuwa. Shi yasa na tambaye ki ai.
A'a, to in ka bai isa da kai ba, ai shi na isa da shi. Kuma ya kamata in zo in datse matsalar ne.
Shi yasa kika sako shi a gaba zaki mun faɗa? Idan wani abun ne miki na ba daidai ba, babu hukuma? Ko kuma a'a, sasakai muke zaune a cikin garin nan, a cikin unguwan nan sasakai muke zaune, ba shugabanci, ba mai unguwa, ba dakaci, ba wani babba wanda muke ganin girmansa, in wani abu ya faru mu je mu gaya masa ya zo ya shiga lamarin yadda za a samu maslaha, ko kuma wata mata wadda take ita babba ce a garin, ana ganin darajar ta a nan yankin, wadda za mu yi wani abun a je a gaya mata ta yi maganin abun. A kawai sasakai muke zaune, ko sai dai mu ci kanmu kawai. An tashi an ce rigima ta taso, mu ɗauko wuƙa. A an taso zanga-zanga, mu ɗauko almakashi. Wannan ya ɗauko wannan, wannan ya ɗauko katako. Dama akwai wanda kake jin haushi, sai ka je ka dire mar. To duk abin da mutum yi, wallahi Allah yana kallon sa. Kuma ke biki isa ki zo ki mun faɗa ba. Kuma barin gaya miki, da suka je suka kasa kayan akan hanya, gwamnati ce ta ba su dama? Ca nake kawai mutum ne zai yanki guri kawai ije i zauna akan hanya ya kasa kaya. Ai haka suke yi al'umma, ba bincike, ba zuwa local government ta baka takarda, ta baka dama. Shin wannan wajen baka shiga haƙƙin al'umma ba? Kawai mutane ne suke kasa kaya akan hanya. In an yi magana kawai gwamnati in ta zo ta ce bari ta zo ta yi shara, ta yi saukale, ta gyara, kawai sai a ce gwamnati ta tashi mutane, ta hana su su yi sana'a. Gurinsa ne.
Amma ai na ga ba ƙofar gidanka na kasa ba.
Rashin kunya za ka yi mun? Idan kai mun rashin kunya zan zuban ma da haƙora. In ya so duk abin da za a yi, a yi.
To ai kafin ka ga haka, shi yasa na ce zan gaya maka, saboda ba ma son hukuma ta shiga. Saboda ka kalle ka, ka kalle shi, kai shi sa'an ka ne, yaro ne ƙarami fa.
To ai ni faɗa da ɗan yaye ma ina so in yi.
Ai ko kayi abin kunya.
Ke ce kika yi abin kunya.
Zo mu tafi.
Ai idan na tashi yin rigima ta, barin gaya ma, da ɗan yaye ma zan yi rigima, barin gaya miki. Na fi son in yi rigima da wanda yake cewa na fi ƙarfin sa, yadda zan zalunce shi, in yi zalunci.
A'a, ya isa. Ni dai na gaya maka wannan ya fi ƙarfin ka insha Allah.
Azzalumai.
Ni dai na gaya maka.
Da yake kasa kaya akan hanya. In an magana sai a ce wai sana'a ce. In Allah yadda sai an kawo gwamnatin da za ta yi ruguzau. Tunda abin naku ya zama haka, sai ku kasa ka mai tebur ya sa, mai wancan ya Me wannan ya kasa, shikenan ba ruwanku da haƙƙin al'umma, haƙƙin duk ana haɗa haɗarurruka. In an ce ku kwashe kayan ku, ku zo ku yi. Insha Allah sai Allah ya kawo gwamnati a sa ka tafi ta daddanna dukiyoyin mutane. Dama ba na a ciki, me min zafi, daɗi ma zan ji. Ai ni ma akwai muguntar a raina, mugun ne ni ma, ai mai baƙin hali.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau. Dama kai ke sallama?
Ni ne wallahi.
To ya aka yi?
Wallahi hajiya, motar nan ce ta kuma tsayawa.
Kuma?
Wallahi casto gaba ce ta sandare. Ta kame wallahi. Wallahi yanzu sai an sa wata, hajiya.
Iye? Cika zoba ka ce ko shika zoba?
Casto ba ta gaba.
To yayi. Ni fa na gaji da al'amarin motar nan, Allah ya sani. Yau a ce mun caka zoba ko caka meye, gobe a ce taya, jibi a ce waye. Gaskiya na gaji da lamarin motar nan. Motar nan ne ma take ta cinye ni kwata-kwata a rayuwa. Wannan wani irin rayuwa ce saboda Allah da Annabi?
Hakuri zaki hajiya, maraya ne ni, taimaka min kike yi. In baki taimaka min ba, waye zai taimaka min?
Maraya? Nan ma ya kasan gidan marayun ka zo saboda Allah da Annabi. Kullum aikin guda ɗaya. Ni tun da na sai motar nan ₦10 ban ajiye ma motar nan babban da ni ba abin da take cinyewa. To wallahi na gaji. To ma tsaya ma, ni ba wannan ba, nawa ne ma kuɗin caka zo ba?
Kuɗin gyaran ₦15,000 ne.
15,000? Wani irin 15,000 saboda Allah da Annabi? Ni na zan ga wata 15,000 da zan baka. Yau 10, gobe 15, jibi nawa? Ni wallahi na gaji da maganar motar nan, ya ishe ni haka.
Ki haƙuri dan Allah hajiya, ki haƙuri.
To kakka manta, a da farko mun yi da kai naira duk wani gyara idan ya taso mai mota shi zai yi wannan gyaran, amma ba ni ba. To ta yaya za ka dinga bullo min irin wannan wa'annan kuɗaɗe haka? Ina zan same su?
Wannan hajiya ƙaramin gyara ne, 2,000, 3,000 shine zan gyara, amma manyan kuɗi kamar 10,000, 15,000, hajiya, daga gare ki za su fito.
Oh, amma da ka ce 15,000 ƙaramin kuɗi ne. Amma yanzu da yake abin ya dawo kanka ne, ka nuna min su sun zama manyan kuɗi. To ni ma ban da su. Na dai gaya maka gaskiya, ban da su. Daga 10,000 ba zan ƙara ko sisi ba. Gaskiya na kenan. Ka tura min da account number. Na gaji da wannan rayuwar. Zan tura maka da ₦10,000. Wannan al'amari ya ishe ni haka.
Ni nake kula da gidan mu hajiya, maraya ne ni. Ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri.
Allah ba zan iya ba, 10,000 ba daɗi, ya ishe ni. Ya ishe ni.
Allah ka raba mu da neman alfarma a gurin ƙananan mutane. Allah ka fidda ha'i daga rogo.
Kiya garin nan zafi kwana biyu.
Ya za a yi wannan zafi?
Komai lokaci.
Haka za ku kare, haka za ku kare, ba za ku ga daidai ba. Rayuwar ku ba za ku ga da kyau ba. Ina jin ku kuna so ku yi da ni. Ke ba na ce ki fita daga harkata ba? Tun kwanaki na ce ki fita da harkata.
Bawan Allah, wai me kake nema da mu ne?
To in ba munafurci na kuke yi ba, duk hanyar nan ba za ku ba ta can ba sai da kuka biyo ta nan. Ke dama ke tuntuni tuntuni kin ki fahimci inda rayuwa take, kin ki fahimci inda gaskiya take. Bare ke kuma ke da baki san darajar mijinki ba, baki san darajar aure ba. Ko ina kuna yawo gantali. Ga auren amma kuma kuna gantali, ba ku san darajar aure ba. So nawa macen za ga tana da auren amma za ga an rage mata hanya. Kato kato balagagge ya ɗauki matar aure, sai ka ji wai lif, daga lif kuma sai a yi lif.
Ka ji tsoron Allah.
Sai a yi lif.
Kai ko ba a shiga inuwar ka ba sai ka shiga ta mutum, na menene ne haka?
In aka yi lif lif sai a yi tun mun san ku makiya Allah masu fakewa da aure, ko a saƙatan hijabi, an baro gidan miji da hijabi ko kuma an baro gida da hijabi, sai kenan ana shiga kan kwana sai a cire hijabin, sai ya ganta daga ita sai kaya mai shara-shara, an sa riga nan gurin an matse. Duk mun san ku, ku ji tsoron Allah.
Ai ya saba, in dai wannan Usman dan tijaran ne. Ni fa in gaya miki, a nan ɗinsa nake, kuma ni ma ba yadda zaka yi da ni. Haka zaka bar ni, haka zaka gani.
Ba da Allah.
Kakki min rashin kunya, kakki zagen, don wallahi ni ma idan kika ce za ki min rashin kunya, a buɗe nake, ido na garau nake gani.
Dama
To aniyar ka tafi ka.
Aniyar ki ke ma tafi ki, aniyar ki tafi ki ke ma.
Ake fara.
Auren ki din me?
Kai awa kuma.
Kamar ya ni awa?
Bawan Allah, kai awa.
Ni a Rabi'u babanku.
Inna lillahi wa
Kwarai kwa Rabi'u.
Abin har ya zo kan iyayena?
Kwarai kwa Rabi'u ne za ku.
Ai matar aure ce.
Auren kuɗin me?
Allah yana ganin ka. Allah na ganin ka.
Sai kun ga rashin mutunci, sai na watsa ku. Allah ya watsa aniyar ku. Rayuwa kenan, a rayuwa kenan. Allah mun gode ma. Wanda bai gode wa Allah ba, Zai gode wa azabarsa. Kowa dama yake jira yanzu a wannan rayuwar da muke ciki. Kowa jira yake ya samu damarsa ya wasa wukarsa ya rashin mutuncinsa yadda yake so. Yau rayuwa kankara ta gagari talaka, azabar kankara. Mun gama azabar POS, to yanzu kuma ga azabar tsadar kankara. Kowa yanzu ya wasa wukarsa, azabar kankara. To Allah yana madakata. Duk wanda bai sassauta wa ɗan uwansa ba, wallahi Allah ba zai sassauta masa ba. Kuma ka gama tara kuɗin naka, ki gama tara kuɗin naku, Allah sai ya aiko mutum ya je, sai mu ga inda akwai wanda ake binne shi da kuɗi. Kowa ya wasa wukarsa. Kankara ta gagari talaka yanzu, kankara hadda ta ₦1000, kankara a bar banza kankara. So ake idan mai azumi ya azumi, idan ka ciyar da mai azumi, to za a baka ladan wanda ya azumin, tamkar ladan mai azumi za a baka in ka ciyar da mai azumi. Amma wallahi kayan miya tsada, mai tsada, ashana tsada, sukari tsada, komai tsada da azumi. Masifa kowa yake gangaro ta, kuma ba wanda ake matsa sai ƴan uwanmu talaka muke ta matsa. Kankara ta gagale talaka a ƙasar nan, kankara. Su kuma sun je sun haɗa kai da 'yan NEPA, ɗan wutan ma da ake kawo mana a ɗan ƙyallaro ta awa 2, awa 3, sun je sun haɗa kai da 'yan NEPA sai su siya wutar. Talaka yana ganin wahala, yana ganin rayuwa, shi kuma ya ƙi ba Allah. Ai ba komai, ya yi kyau. Sai su haɗa kai da 'yan NEPA, sai su siyan musu da wutan nan yankin, sai su haɗa ya siyan musu, sai su yi kankara. Kankara, 'yan NEPA sun sai da wuta ana ga masu kankara. Excuse?
Yes.
How far now?
I'm fine.
How market?
Alhamdulillah.
Da Allah, kina da maganin Gentamicin?
Ina da shi.
Licosin fa?
Ina da shi.
Kina da Diclofen?
Ina da shi.
Kina da Ceftriaxone?
Ina da shi.
Kina da Gentamicin?
Ina da shi.
Kina da Lunastara?
Malam, wanne ne daga ciki kake so dan Allah?
Fantasia.
Ba ni da shi.
Kina da Augmentin?
Ina da shi, malam.
Alabikum?
Akwai.
Kina da pan
Malam.
Na'am?
In yanke maka wahala. Ban takardar magana da aka baka daga asibiti saboda
No. No, doctor. See, I'm my doctor. Kina an san haihuwa ta maza?
Ba ma yi.
To. Idan mace tana jijjiga, me kike bata ta sha?
Kai ne zaka haihu ko wane ne zai haihu?
In ta zo haihuwa wajen jijjiga.
Mu magani in baka da lafiya an rubuta maka magani ka zo mu baka, muna an san haihuwa. Idan kuma ka ji ciwo muna iya gyara maka, amma bayan haka ba ma an san.
To maza ba sa jijjiga? Sai me? Kina da maganin tsaye da gayaɗi?
Ina da shi.
Kwafta fa, kina da kwafta?
Don girman Allah malam, ka daina taɓa mana magani.
To ci ne? Dan na taɓa ci ne? Dakta, to kuma ya kika yi kwalliya kuma haka?
Kai aka yi ka san na yi kwalliya, kwalliya na ka zo kallo ko ka zo siyan magani ne a shago na?
To yanzu kuma kina da aure dakta, kin yi kwalliya, kin sha gazal, kuma yanzu ke kasuwa kika zo yi ko kuma a'a kwalliya a haka fa? Wani kina da aure sai ya ganki kuma sai a kulla halaka. Ba kya gudun wannan abin kafirci ne?
To yanzu malam, din na buɗe shago ina tira, ba zan dan gyara jikina idan zan fito ba, sai in fito a yarkace yarkace, ko kai ba za ka ji daɗin siyan kaya a wurina ba.
To ai in dai mace ta aurenta sai ki fito yarkace yarkacen yadda duk wani namiji in dai ba muharramin ki ba ne ba ma zai yi ma tunanin ikula ki ba.
Ya Rasulillahi malam, dan girman Allah in malam.
Kina da maganin halaka?
Ba ma da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam, lafiya?
Zo ki min operation.
Malam, ni ba na ma maza operation.
Sai mata?
Eh.
To ki zo ki bani maganin biki. Biki.
Malam. Malam, me ke damun ka?
Nifasi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a.
Wayo. Gwadda!
Malam, lafiya ka? Me ke damun ka wai dan Allah?
Gwaddo!
Na shiga.
Gwaggo!
Ina zuwa ne.
Gwaddo!
Hello? Dan Allah kuna ina ne? Dan Allah ku zo ku ce ku ci min da wani daga cikin shago na.
Ku bani soda.
Eh wallahi, dan Allah ki sauri.
Gwaddo!
Inna lillahi.
Gwaddo! Gwaddo!
Malam, lafiya ka dan Allah?
Gwaddo!
Ah!
Gwaddo!
Malam?
Kana tafe?
Eh, san da fitowa.
Yawwa. Yawwa. Sannu.
Ya gida? Ya yara?
Lafiya lau. Kalau kalau.
Eh to dama wata 'yar shawara ce na zo da ita, in babu damuwa, kuma na san ba za ki ɗauka ba insha Allah, saboda Allah ya yi miki tausayi da jin kan marayu.
Ba damuwa, ina jin ka.
Akwai wani aboki na Bashir dan gwangwan, shine ya sara wata mota. To da aka sara mota sai na ga injin ta yana da kyau. To sai na kawo shawara da mu dinga wancan gyaran taso ba yau, gyaran makogwaron mota, gyaran tayan mota, gwara kawai mu sa mata inji ɗin gurungun mun huta, tunda sabon injin nan hajiya abin da ake sai da shi a kwatana ma 400,000, 350. To shi kuma wannan ganin mu'amala ta da shi kuma da tausaya mun da yake yi, sai ya ce in bashi 150,000. Sai na ce to bari na kawo miki, na san Allah ya zuba wa zuciyarki ruwan sanyi, akwai ki da tausayi, ki hajiya ce dama baya goyon marayu, zaki tausaya, sai ki sai min injin mota sai a sa shi kenan mun huta. Hajiya, Allah ya ƙara girma.
Eh, ba damuwa, wannan ma ka kawo shawara mai amfani. Amma ina ganin abin da ya fi ka ce wannan 150 ko wancan daman 350 ka ce.
400 ma yana yi.
To ba matsala, don mu je muna yin wa'annan abubuwan. Ba lalle ba ne a samu abin da ake so. Ni nawa tunanin shine na yi niyyar a ɗauki motar nan a je a yi kakara da ita ne.
A canja mun?
Eh.
Kai, alhamdulillah.
A canja wata mota.
Alhamdulillah.
Don ni a nawa ganin ya fi.
Kai, alhamdulillah.
Da aje ana yin wannan abin da shi bai da tabbas, to gara aje a canja motan. Idan aka canja motan shikenan kowa ya wuce wurin.
Gaskiya kin fidda ni. Wallahi sai ne kun huɗu ban wanka ba hajiya. Ciki na har danko danko yake saboda dauɗa, saboda kin san tsohon abu akwai wahalarwa, amma yanda kika duba na Allah ya duba ki.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara girma.
Ba damuwa ma, idan har in sun zo da motan zan kira ka ka duba, tunda ka fi ni sanin motan, ka duba wacce ce tafi kwari da nagarta sai a ɗauke ta.
Ah, alhamdulillah.
Ba damuwa, insha Allah sai in kira ka.
Alhamdulillah. Kin taimaka mun, ba abin da zan ce, Allah ya saka da alheri.
A'a, ba damuwa, ba damuwa, yi wa kai ne ai. Yi wa kai.
Arziki, Allah ya ƙara Tana nan gurin da kika ce a dinga fakawa, an dawo a ajiye ta.
Yanzu ina motar take? To shikenan, ba damuwa, ka ba mai gadin ki. In na zo zan karɓa, in ya so sai a je a canja motar, in ya so zan kira ka a waya sai mu magana ka zo.
In an kawo ta motar?
Eh, sai ka ga motar ba.
Hajiya, a ƙasa dai nake. In aka banni na kwana biyu ba motar nan zan ta gayyara wallahi.
Ya ba ka da matsala. Ni na ma alkawari ba ka da matsala, ni ma na ga wahalan da kake ne, ni ma ina kan wahalan, to mu sauwaƙe ma kanmu mu huta.
Gaskiya irin ku ba su da yawa wallahi.
Ba damuwa, Allah ya kiyaye hanya, ka ba shi mai gadin kin motan, insha Allah duk yanda ake ciki zan kawo ka ma ka ga wacce ce tafi kyau a ciki, sai ka zaɓi wanda tafi kyau, eh.
tausayi ga imani wallahi. Sai in zaɓa. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah, a gaida iyali.
Hajiya, wallahi ba ni da kuɗi, ko 1000 zan samu?
Eh. To shikenan, bari in shiga sai in ba yaro sai ya zo ya baka. Ko?
Eh, to ko in tsaya?
Eh, tsaya mana, zan ba yara su kawo ma.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
A fuskar Musa a zuciyar Fir'auna. Haka kamar zaki taimake ni. Allah ya sa da gaske kike. Mutum shege ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Ina jira hajiya. Bani da kosi. Sare da abun wani shi ke kawo ni. Anya ba tafiya ta zan ba. Tun ina ƙarami babana ya mutu. Su jana da ba sa tausayi na, suna bi ijiko ne kawai suke ɗan dafa mu. Allah ya ɗora ni akan kiki sai motar nan, wallahi idda zan yi da ita can jihar Lagos, wallahi ba za ki kuma ganin ta. Na wuce hajiya, Allah ya ƙara girma.